Dillalai da masu gidajen haya da ke karɓar kuɗi fiye da kima a hannun jama'a. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yaba wa hukumar jin daɗin alhazai ta jihar bisa gudanar da aikin hajjin bana cikin nasara.
Labaran
Matatar mai ta Dangote ta dawo da sayar da man fetur a kan kuɗin Naira. Kanin labaran aka saurara na yau Alhamis 9 ga watan Safar shekarar 1448, daidai da 23 ga watan Yulin 2026. Sunana Kamal Ibrahim Hotoro da ke tafa da labaran. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yaba hukumar jin daɗin alhazai ta jihar bisa yadda ta gudanar da aikin hajjin 2026 a cikin gaskiya da adalci haɗi da riƙon amana. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake karɓar rahoton yadda aka gudanar da aikin hajjin bana a yayin zaman majalisar zartarwa da aka gudanar a fadar gwamnatin Kano. Haka kuma ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da baiwa hukumar cikakken goyon baya domin ƙara inganta ayyukan hajji da kuma a ci gaba da tabbatar da amincewar maniyyatan jihar. Tun da fari da yake miƙa rahoton, babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Ibrahim Abubakar Matawalle, ya bayyana cewa aikin hajjin 2026 ya gudana ne cikin nasara. Alhaji Ibrahim ya ce rahoton ya ƙunshi nasarorin da aka samu da kuma ƙalubalen da aka fuskanta da shawarwarin da za su taimaka wajen ƙara inganta gudanar da aikin hajjin a shekaru masu zuwa. Ya kuma yaba wa sadaukarwa da haɗin kan jami'an hukumar da sauran masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da nasarar aikin. A nasa jawabin, shugaban hukumar gudanarwa ta hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Lawal Yusuf, ya ce gwamnatin jihar ta taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da nasarar aikin hajjin bana. Sai dai ya jaddada buƙatar sake duba wasu fannoni domin kaucewa maimaita ƙalubalen da aka fuskanta a wannan shekara. Wakilin mu a fadar gwamnatin Kano, Jabir Ali Dan Abba, ya ce shugaban ya kuma yi kira ga al'ummar Kano da su ci gaba da baiwa gwamnatin jihar haɗin kai da goyon baya domin ƙara inganta ayyukan hukumar da kuma tabbatar da samar da ingantattun ayyukan hajji ga maniyyatan jihar a shekaru masu zuwa. Shugaban hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kano, Farfesa Salisu Ahmad Ibrahim, ya bayyana cewa an samu gagarumin ci gaba a fannin kiwon lafiya a wannan lokaci. Farfesa Salisu Ahmad Ibrahim ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a ofishinsa, inda ya yi bitar nasarorin da hukumar ta samu cikin shekaru 3 na gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya ce gwamnatin ba ta da ɓangare ko kuma ya ce gwamnati ta ba ɓangaren lafiya muhimmanci ta hanyar inganta cibiyoyin lafiya, samar da kayan aiki da magunguna da kuma ƙarfafa ayyukan kula da lafiyar al'umma, musamman ma a yankunan karkara. Ya ce a halin yanzu hukumar tana da ma'aikata kusan 6,000, amma bisa ƙa'idar hukumar kula da lafiya ta ƙasa, ana buƙatar aƙalla ma'aikata 11,000 domin samar da cikakken ayyukan lafiya a dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
Kuma duk wannan nasarar ta tasiri ne saboda sahalewar mai girma gwamna na duk abin da ake buƙata na harkar kuɗi da harkar logistics, transport da komai, mai girma gwamna ya bamu, kuma sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. So sai zama mana coordination ne ya zame mana, wadda kuma abin da kwamishina ya fara yi shine ya haɗa kan duka mu 'yan heads of agency ɗin gaba ɗaya guda takwas, ya zama muna yin meeting a kowane wata.
Shugaban hukumar ya ƙara da cewa a duk da giɓin ma'aikata, hukumar na ci gaba da gudanar da ayyukanta yadda ya kamata ta hanyar haɗin gwiwa da abokan hulɗa, wayar da kan al'umma da kuma ƙarfafa ayyukan kula da lafiya a matakin farko.
Ita harkar lafiya mataki na farko kula ne da ciwuka wadda suke ƙanana wadda ba su ta'azzara ba. Idan ciwo ya ta'azzara to referring ɗinsa ake. Ba ma son a ajiye ciwo sai mutum ya shiga hajaran majaran sannan a kai shi a kai. So abu na farko da muka fara shi ne mutane su gane limit ɗinsu. In an kama abu wannan ciwon zan iya ka ba da magani, in ba za ka iya ba ka tura shi. To sannan sai ya zama na samar da magunguna. A yanzu asibitocin mu idan kuka je kowanne asibiti za ka shiga za ka tarar da magani ya kai kana buƙatar guda 10, to in Allah da za ka samu guda tara a ciki. Wadda a lokacin da kafin mai girma gwamna ya zo, in ka shiga in kana neman guda 10 to uku za ka samu.
Shugaban ya tabbatar da cewa hukumar za ta ci gaba da aiki tare da gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki domin tabbatar da samar da ingantattun ayyukan kula da lafiya ga al'ummar jihar Kano. Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta fara bincike kan dillalan gidaje da filaye da masu bayar da gidajen haya da ke karɓar kuɗaɗe da suka wuce kima daga hannun al'ummar Kano.
Majalisar ta yi Allah wadai da wannan lamari bayan samun ƙorafe-ƙorafen cewa dillalai suna karɓar kuɗaɗe masu yawa daga hannun masu sayen filaye da masu karɓar hayar gidaje. Bayan gabatar da ƙudurin, majalisar ta ce ba ta da masaniya kan karɓar irin waɗancan kuɗaɗe, wanda hakan ya sa ta nuna damuwarta kan lamarin. Haka zalika, majalisar ta ce za ta bibiyi lamarin tare da kiran hukumomin da abin ya shafa su gudanar da bincike da ɗaukar matakan da ya dace. A dangane da wannan ƙuduri, Nasara Rediyo ta tuntuɓi daraktan yaɗa labarai da kuma shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Kamaluddin Sani Shawai, domin yin ƙarin haske a kai.
Majalisar Jihar Kano bata ji daɗi ba, kuma ita ma a karan kanta za ta fara bibiyar wannan batu da nufin gano yadda yake faruwa, ta yadda kuma za a yi ƙoƙarin ganin cewa an daƙile. Al'ummar jihar Kano su ne ƙashin bayan duk wasu al'amura da majalisar jihar Kano take yi, kuma aikinta ne ta dokoki, aikinta ne ta sanya idanu a dangane da dukkanin abubuwan da ka kai da komowa. A don haka majalisar jihar Kano tana Allah wadai da wannan halayya, kuma tana ƙara yin kira ga su hukumomin da abin ya rataya da su ɗunguma wajen ganin cewar an magance wannan matsala.
Wakilin Abdullahi Ibrahim Doguwa ya rawaito cewa majalisar ta ce ƙungiyoyin masu zaman kansu da ɗaiɗaikun mutane masu irin wannan ƙorafi za su iya gabatarwa majalisar ƙorafinsu ta hanyar rubutu. To nan kuma matatar mai ta Dangote ta sanar da cewa ta dawo siyar da man fetur a kan kuɗin naira bayan shafe kusan mako guda tana gudanar da cinikin a kan dalar Amurka. Rahotanni sun nuna cewa matakin ya zo ne bayan sauyin da aka samu a tsarin cinikin man fetur, lamarin da ya sa masu ruwa da tsaki suka yi maraba da dawowar sayar da man a kuɗin cikin gida. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na ƙasa IPMAN, Alhaji Abubakar Maigandi, ya tabbatar da ci gaban, inda ake sa ran dawowar sayar da man a naira zai sauƙaƙa wa dillalai da sauran masu sayen man, tare da rage matsin da sauyin farashin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje ke haifarwa. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya bayyana cewa gwamnonin jihohin kudu maso gabas guda biyar sun cimma matsaya akan marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya domin ya sake tsayawa takarar shugaban ƙasa wa'adi na biyu. Uzodinma, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas, ya bayyana haka ne yayin wani taro da majalisar dattawan jihar Imo da sarakunan gargajiya suka yi a Owerri. Ya ce gwamnatin Tinubu ta nuna ƙwazo wajen aiwatar da ayyukan ci gaba a yankin ƙarƙashin manufar Renewed Hope. Yana mai cewa al'ummar yankin na duba aikin gwamnati ne ba siyasa ba. A cewarsa, gwamnonin yankin sun yanke shawarar yin aiki tare da shugaba Tinubu domin tabbatar da cewa kudu maso gabas ta kasance cikin tsari da ci gaban Najeriya. Uzodinma ya ce nan ba da jimawa ba gwamnonin yankin za su kai ziyarar haɗin gwiwa ga shugaban ƙasar domin ƙarfafa haɗin kai da gwamnatinsa. A gefe guda kuma, gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa a matsayin matakai masu ƙarfi wanda kuma za su taimaka wa 'yan Najeriya. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wa wasu mutane uku da ake alakantawa da sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo hukuncin ɗaurin rai da rai. Mai shari'a Salim Ibrahim ya yi umarnin cewa hukuncin ya fara aiki tun daga a ranar da aka kama waɗanda aka yankewa hukuncin. Lauyan masu kare waɗanda ake tuhuma ya roƙi kotun da ta yi musu sassauci, yana mai cewa wannan ne karo na farko da suka aikata laifin kuma sun amsa laifukan da ake tuhumar su da su. Sai dai kuma lauyan gwamnati ya yi watsi da wannan roƙo, yana mai cewa waɗanda aka yankewa hukuncin sun san mutanen da suka aikata laifin satar mutane, amma maimakon su kai rahoto ga hukumomin tsaro sai suka ɓoye bayanan. To ana shan labaran kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shiryen Amanar Talaka, mita 98.5 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye a Facebook yanzu haka a Nasara Radio 98.5 FM. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko na labaran kenan, yanzu kuma zai ɗora. Za ku iya kallon mu kai tsaye yanzu haka a Facebook, Nasara Radio 98.5 FM.
Majalisar Wakilai ta ƙasa ta ce za ta gudanar da cikakken bincike kan kadarorin da gwamnatocin da suka gabata suka ƙwato tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya shekarar 1999. Wannan mataki ya zo ne yayin da majalisar ta nuna damuwa kan rashin cikakken bayanin kadarorin da aka ƙwato da kuma yadda ake kula da su bayan an karɓe su daga hannun waɗanda suka mallake su. Wannan ta sa Ramlat Kamis ta haɗa mana a rahoto a kai.
Majalisar ta ce za ta duba bayanan kadarorin da aka ƙwato a lokacin gwamnatocin baya domin gano adadinsu, wuraren da suke, da kuma yadda ake amfani da su a halin yanzu. Haka kuma, majalisar ta ce tana son tabbatar da cewa an bi ƙa'idojin da suka dace wajen kula da kadarorin gwamnati tare da kare su daga amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma, shin ko ya suke ganin tasirin wannan mataki?
Mataki da majalisar ta ɗauka na bincike abu ne mai kyau, to amma binciken ne a Najeriya mu mun jima tun muna yara ake cewa ana bincike, ana bincike, ana bincike. Ko an binciko sai mu ga ba abin da ake, daga ƙarshe dai abin ma ba za mu ji me ake cewa a ciki ba.
A kulle yaumin dama shi talakan Najeriya abin da yake so ya riƙa ji kenan, kuma Allah ya sa hakan a kamanta. Babbar damuwar talaka kullum yana kallon mutanen nan a cewar suna wadaƙa da kuɗin talakawa. Amma in aka yi haka aka anso aka sai magunguna aka kai asibiti, ba sai an ɗau ɗan Najeriya ana kai shi Egypt ba ko India ba. To alhamdulillah, a matsayinmu na uwa Najeriya ta Afirka, to mun ci gaba da alama dimokuraɗiyya za ta yi kyau.
Comrade Hamisu Umar Ƙofar Na'isa, mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, ya ce nuna ɓangaranci yayin karɓo kadarorin gwamnati da kuma rashin bayyana abin da aka yi da kadarorin su ne suke janyo yin amfani da su ba bisa ƙa'ida ba.
A matakin da ake amfani da shi an gaza, hukumomin da kuma matakan da gwamnati ta kamata ta ɗauka da matakan shari'a ba a ganin tasirinsu. Ana kallon kawai wani lokacin ja ya faɗo ja ya ɗauke ake yi. Kuɗaɗen da ake karɓowa su ma ana karkatar da su, kuma ana ware 'yan mowa da 'yan bora wajen yin bincike. Akan wari waɗanda suke da ɓangaren adawa, akan amfani da irin wannan bincike a matsayin siyasa. A duk lokacin zaɓe ya taho akan ga irin waɗannan abubuwan. Abu na biyu kuma, wato shi kanshi kuɗaɗen da ake karɓowa wasu ana saka su a cikin ayyuka, amma rashin fitar da bayanai, rashin yin abubuwa a bayyane. Ita gwamnati tana buƙatar transparency, al'umma su zama sun gamsu da tsarin da ake tafiya, amma hukumomin gwamnati sun zama masu rauni. Wato ita kanta su kansu gwamnatocin ana kallon manufofin ta na cin hanci da akwai waɗanda ya fi fifitawa.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, malami ne a sashen kimiyyar fasahar tattalin arzikin ƙasa a Jami'ar Northwest da ke nan Kano, ya bayyana abin da ya kamata a yi da kadarorin da aka ƙwato domin ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
To abin da ya kamata sai a maida su kan ainihin abin da aka tanada domin su. Ayyukan da suke badawa idan masana'antu ne ko cibiyoyi, a koma a farfaɗo da su, a raya su, su ci gaba da ba da irin wannan ayyuka da ake. Idan kuɗi ne kuma, to da yawa dama akwai aikin da aka tsara za a yi da su, sai a maida su kan wannan aiki da aka tsara domin a samar da shi domin amfanin al'ummar ƙasa. Saboda haka idan ana yin hakan zai taimaka wajen inganta ta tattalin arzikin ƙasa da kuma bunƙasa ma ta tattalin arzikin ƙasa. To amma abin takaici da dama idan aka karɓi kuɗin nan an ma manta da abin da aka tanada za a yi da su. Wasu ma daga bayan an karɓa ba za ka ƙara jin an biyo ta kansu ba. Wanda ma aka dawo ta kansu aka yi maganar su, za ka ji akan sa a kasafin kuɗi da zumma za a yi wani kuma aiki na daban ba ainihin aikin da aka tanada domin su ba.
A ƙarshe, al'umma na fatan gudanar da wannan bincike zai samar da ƙarin haske kan kadarorin da aka ƙwato a tsawon shekaru, tare da taimakawa wajen inganta tsarin kula da dukiyar gwamnati da kuma kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Ramlat Kamis Ɗahir, Nasara Rediyo.
A cewar gwamnan jihar Jigawa Dr. Malam Umar Namadi, gwamnatin jihar na ganin ilimin addini a matsayin ginshiƙi.
To madalla, fatan za a yi mana afuwa bisa kutsen wannan sauti. Idan muka je Jigawa, gwamnatin Jigawa ta sake tabbatar da aniyarta na ci gaba da tallafawa haziƙan ɗaliban da ke nuna ƙwarewa a gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta hanyar ɗaukar nauyin karatunsu zuwa manyan jami'o'in ƙasashen waje. Gwamnan Jigawa Malam Umar Namadi ne ya bayyana hakan ta bakin kwamishinan ilimi mai zurfi Farfesa Isa Yusuf Chamo yayin bikin rufe musabaƙar karatun Alƙur'ani mai girma karo na 41 da aka gudanar a birnin Dutse. Ga rahoton da wakilin Nasara Rediyo a Jigawa Muhammad Sa'id Limawa ya aiko mana.
A cewar gwamnan jihar Jigawa Dr. Malam Umar Namadi, gwamnatin jihar na ganin ilimin addini a matsayin ginshiƙin tarbiyya da ci gaban al'umma, saboda haka take ci gaba da shirya musabaƙar Alƙur'ani tare da ƙarfafa matasa maza da mata su haddace littafin na Allah. Ya ce baya ga shirin gasar, gwamnatin jihar na ɗaukar nauyin fitattun ɗalibai da suka nuna hazaƙa domin ci gaba da karatu a jami'o'in ƙasashen waje a fannoni da suka zaɓa.
A gwamnatin jihar Jigawa za ta ci gaba da ganin ta tallafa abubuwa da suka shafi bunƙasa harkokin addinin Musulunci, wanda a bisa wannan dalilin ne ma gwamnatin jiha ta ɗauki nauyin gudanar da wannan musabaƙa da ake ta jiha a kowace shekara.
Gwamnan ya kuma bayyana cewa nan gaba kaɗan gwamnatin jihar tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa za su kafa babbar cibiyar ilimin addinin Musulunci wadda za ta haɗa dukkanin sassa da suka shafi harkokin addini, ciki har da musabaƙar. A nasa jawabin, Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Dr. Hamim Nuhu Muhammad Sunusi CFR ya yaba wa gwamnatin jihar bisa irin goyon bayan da take baiwa ilimin addini, sannan ya ƙarfafa wa mahalarta gasar gwiwa da su ci gaba da neman ilimi tare da ƙara himma wajen koyon Alƙur'ani.
Ci gaba da neman ilimi, domin wannan ilimi zurfi ne da shi, ba mai ƙarewa ba ne. Muna nan ga su professor a wajen nan, saboda ba su tsaya da neman ilimi ba, shi yasa har Allah ya sa yau suke professors. To Allah ya sa a cikin ku kuma za a fitar da professors wadda za mu yi alfahari da su a wannan jiha tamu.
Shi ma a nasa jawabin, babban sakataren hukumar kula da bunƙasa ilimin addinin Musulunci da harshen Larabci na jihar Jigawa, Dr. Mubarak Abdulwahab Hassan, ya gode wa gwamnatin jihar Jigawa, malamai, alƙalai da duk masu ruwa da tsaki bisa gudunmawar da suka bayar wajen samun nasarar gudanar da gasar. A ƙarshe, alƙalan gasar sun bayyana sakamakon waɗanda suka yi nasara, inda Almustapha Hamza daga ƙaramar hukumar Ɓaɓura ya zamo gwarzon gasar ta bana a ajin izifi 60 tare da tafsiri da kuma ƙira'at, yayin da Zainab Abdullahi Idris ta zama gwarzuwa a ɓangaren mata. Jihar Jigawa dai na shirin karɓar baƙuncin musabaƙar karatun Alƙur'ani ta ƙasa baki ɗaya wadda za a gudanar a birnin Dutse cikin watannin Nuwamba da Disamba na wannan shekara. Muhammad Saidu Limawa, Nasara Rediyo, daga Dutse a jihar Jigawa.
To madalla, yanzu kuma sai rahoton kasuwanci da hada-hadar kuɗaɗe.
Matatan man fetur ta Dangote ta sanar da dawo da siyar da man fetur a kuɗin Najeriya, wato Naira, bayan shafe kusan mako guda da ta riƙa karɓar kuɗi da dalar Amurka daga wasu kwastomominta. Rahotanni sun nuna cewa matatar ta ɗauki wannan mataki ne bayan samun sauye-sauye a tsarin samar da ɗanyen mai da kuma tattaunawa tsakanin gwamnati da masu ruwa da tsaki a fannin man fetur. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN, Alhaji Abubakar Maigandi, shi ne ya tabbatar da hakan, yana mai cewa wannan ci gaba zai taimaka wajen sauƙaƙawa dillalan man fetur samun kayan cikin sauƙi ba tare da neman dala ba. Idan muka tsallaka ga hada-hadar sauyin kuɗaɗe bisa ga farashin Babban Bankin Ƙasa na CBN, dalar Amurka, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin ta akan Naira 1,369 da kwabo 21. Euro na nahiyar Turai, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin sa akan Naira 1,562 da kwabo 10. Pound Sterling na ƙasar Ingila, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin sa akan Naira 1,824. Cedi na Ghana, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin sa akan Naira 117 da kwabo 87. Rufi na Indiya, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin sa akan Naira 14 da kwabo 14. Yuan na ƙasar China, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin sa akan Naira 202 da kwabo 16. Dirham na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin ta akan Naira 372 da kwabo 83. Riyal na Saudi Arabia, Babban Bankin Ƙasa na CBN yana bayar da canjin sa akan Naira 365 da kwabo 16. Ƙarshen rahoton kasuwancin kenan, Jawahir Awal Muhammad, Nasara Rediyo.
Madalla, yanzu kuma ga Maryam Muktar ɗauke da ababen tarihi da suka faru a irin wannan rana.
A rana mai kamar ta yau, ta 23 ga watan Yuli, amma a shekara ta 2014, ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ta sace fiye da mutane 200 a jihar Borno. Kazalika, a shekara ta 2015, 'yan bindiga.
Suka kashe mutane da dama a jihohin kudancin ƙasar nan a yayin wani harin ƙabilanci. Haka zalika, a shekara ta 1970 aka kafa Tofa Science College da ke jihar Kano. Duka dai a makamanciyar wannan rana ta 23 ga watan Yuli, amma a shekara ta 2019 aka hamɓarar da mulkin shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir bayan wata zanga-zanga da 'yan ƙasar suka yi. Kazalika, a shekara ta 1960, ƙasar Faransa ta yi gwajin makaman nukiliya na farko a ƙasar Algeria. Haka zalika, a shekara ta 2008, Firaministan Australia Kevin Rudd ya nemi afuwar hukumomin ƙasar bisa zaluncin da aka yi musu a tarihi. A ƙarshe, a shekara ta 2023, ƙasar Jamus ta kawo ƙarshen amfani da makaman nukiliya, inda ta rufe sansanoninta guda uku domin mayar da hankali kan makamashi. Maryam Muktar Abdullahi, Nasara Radio.
To madalla, idan muka yi duba ga hasashen masana yanayi da ka iya kasancewa a daren yau. A yau Kano ana sa ran samun gajimare jifa-jifa daga bisani ruwan sama bisa ma'aunin Celsius 23, yayin da Jigawa za a samu makamancin yanayin bisa ma'aunin Celsius 24. Kaduna ana sa ran samun makamancin yanayin na hadari jifa-jifa daga bisani ruwa bisa ma'aunin Celsius 21. Katsinan Dikko ana sa ran washewar sararin sama bisa ma'aunin Celsius 23, yayin da Bauchi ake sa ran za a samu makamancin yanayin na washewar sama bisa ma'aunin Celsius 21. Adamawa akwai yiwuwar samun washewar sararin sama bisa ma'aunin Celsius 22, yayin da Lagos za a samu ruwan sama bisa ma'aunin Celsius 21. Birnin tarayya Abuja akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa ma'aunin Celsius 20. A ƙasashen ƙetare, Maraɗi a Nijar da yiwuwar samun ruwa daga bisani tsawa bisa ma'aunin Celsius 24, inda Accra da ke Ghana ake sa ran samun gajimare jifa-jifa a daren yau bisa ma'aunin Celsius 23. Bamako da ke Mali akwai yiwuwar samun gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 24, yayin da Cairo da ke Egypt za a samu washewar sama bisa ma'aunin Celsius 27, da a ƙarshe Riyadh a Saudiya ake sa ran samun hadari bisa ma'aunin Celsius 30. To sauraro, iyakar labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Tun da fari an ji cewa Majalisar Dokokin Kano za ta fara bincike kan dillalai da masu gidajen haya da ke karɓar kuɗi fiye da kima a hannun jama'a. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yaba hukumar jin daɗin alhazai ta jihar bisa gudanar da aikin hajjin bana cikin nasara. Sannan an ji yadda matatar Dangote ta dawo sayar da man fetur a kan kuɗin Naira. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo bisa jagorancin Abba Ibrahim Gwale, Aisha Abubakar Alfindiki ta sarrafa na'ura, Salim Muhammad Gali ya sada ni da ku a kafar Facebook. Sunana Kamal Ibrahim Hotoro, sai mun sake haɗuwa. Yi magana.